للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri na Albayyinat, inda muke tattaunawa akan ayoyin Alkur'ani, muke karanta su, mu fassara su, kuma mu yi ƙoƙarin tsinto ma'anoni waɗanda suke wani lokaci ɓoyayyu ko kuma waɗanda za a yi aiki da su a cikin waɗannan ayoyi. A ko da yaushe, kamar yadda aka saba sauraron shirin, muna tare da manya-manyan malamai wanda suke tare da mu. Akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake dama gare ni, sannan akwai kuma Sheikh Dr. Nazifi Inuwa wanda shi ma yana tare da mu a wannan shiri. Idan jama'a ba su manta ba, mun karanta wato shafi, muna shafi na 14, 15 a cikin Ƙur'ani bugun wato Madina, ko kuma ɗan Madina da ake cewa ɗan Madina bugun Misra. Kuma mun karanta ayoyi ɗaiɗaiɗaiɗai har mun kai aya 97 a cikin wannan Alƙur'ani. Kuma za mu tashi ne a inda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa qul man kana aduwwan li Jibril, aya 97 kenan ga waɗanda suke bibiyar mu. Za mu karanta waɗannan ayoyin, sannan in ya so malamai su yi mana wato fashin baki da abubuwan da ya kamata mu yi izina da su da kuma abubuwan da ya kamata mu yi aiki da su a cikin waɗannan ayoyin da izinin Allah Subhanahu wata'ala. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa qul man kana aduwwan li Jibril, ka ce da su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance maƙiyi ne ga Jibrilu, ga mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to haƙiƙa shi ya saukar da shi a cikin zuciyarka bi iznillahi, da umarnin Allah Subhanahu wataala, da izinin Allah ya saukar maka da wannan a cikin zuciyarka, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma wannan wahayin da ya saukar maka a cikin zuciyarka yana mai gaskata abin da yake gabaninsa, wa hudan, kuma ya zamanto shiriya, wa bushra, kuma ya zamanto bishara, lil mu'minin, ga waɗanda suke mu'minai. Ubangiji Subhanahu wataala ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wanda duk ya kasance abokin maki, abokin gaba ga Allah, ya zama abokin gaba ga mala'iku, ya zama abokin gaba ga manzanni, wa Jibril, kuma ya zama abokin gaba ga Jibrilu, wa Mikal, da mala'ika Mika'ilu, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To hakika sani cewa Ubangiji makiyi ne ga kafirai. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, hakika mun saukar maka da ayoyi wato waɗanda suke bayyanannu, wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, babu wanda zai kafirce waɗannan ayoyin sai waɗanda suka kasance fasikai. Awa kullama ahadu ahdan, a duk yayin da zamanto sun ɗau alkawari, nabadahu fariqun minhum, sai wani sashi daga cikinsu sai su yi watsi da wannan alkawarin a bayan bayansu, bal aktharuhum la yu'minun, bal bari aktharuhum la yu'minun, yawancinsu ba su yi imani ba. Falamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yayin da manzo ya zo musu mai gaskata abin da yake tare da su, na baza fariqun min alladhina utul kitab, sai wani sashi waɗanda aka baiwa littafi daga cikin Yahudawa, na baza fariqun, wani sashi daga cikin sai suka yi watsi da kitaballahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, suka yi jifa da wannan littafin bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba san gaskiyar da ke cikin wannan littafin ba. Waɗannan ayoyin Su ne muka karanta har zuwa ƙarshen shafi. Duk da ayoyin suna haɗe tun farkon shafin har zuwa nan a haɗe suke, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ba da amsa ga abin da Yahudawa suke faɗa, wanda zan bar malamai su fara fashin baki, su fara bayani. Zan fara da Dr. Malam Nazifi.
To, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda dakta ka karanto mana waɗannan ayoyi, wanda za ka ga kamar amsa ce Allah Maɗaukakin Sarki yake ba wa Yahudawa saboda tunanin da suke da shi game da mala'ika Jibril, na cewar idan da ba shi ba ne daga cikin mala'iku, to da akwai yiwuwar su yi imani da Allah kuma su yi imani ko kuma su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun duba ayoyin da suka gabata tun daga farkon shafin, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Wannan ita ce aya ta farko a farkon wannan shafin, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana nuni da ishara zuwa ga yadda Yahudawa suke jin sun fi kowa daraja, sun fi kowa matsayi, wanda matsayin da suke ganin suna da shi a gurin Allah shi yasa aka keɓance musu aljanna ta zamanto ita ce tasu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaryata wannan tunanin nasu da kuma wannan aƙidar tasu. Har za mu ga an ce tunda suna jin za su shiga aljanna, to me yasa ba za su mutu ba? Tunda ai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar mutuwa ga mutane ɗayan abubuwa guda biyu ne, ko kai ka huta ko a huta da kai, mustarihun wa mustarahun min, wanda sahabbai har suka yi wa Annabi tambaya ga abin da ake nufi. Mummuni zai huta ne daga rigingimun duniya da wahalhalu da matsaloli. To duk wanda yake da tabbas babu abin da zai zaunar da shi a cikin wannan wahalar. Wanda ko ba shi da tabbas to shine zai fata tunanin makoma, saboda nan bai shirya abin da ya kamata ya shirya wa can ɗin ba, don haka ba zai so ya koma can ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana yanayin yadda suke da kwaɗayin san a jima a duniya. Kuma kamar yadda malamai suke cewa nan an yi amfani da wani usulubi ne wanda Majusa suna da wannan, sannan su ma Yahuda suna da irin wannan. Na in an tashi za a gaida mutum, a ce da shi ana masa fatan ya shekara 1000 a duniya. Ko da ba zai shekara 1000 ɗin ba, amma za a yi masa fatan haka. Shi yasa za mu ga Farisawa suke da idinsu da ake cewa da shi Nairuz, wanda ana cewa duk bayan shekara 1000 ya kamata a yi wannan Nairuz ɗin, a yi wannan bukukuwan na nuna cewar an jima. Ko da dai waɗanda suka ƙirƙiro ire-iren waɗannan bukukuwan ba sa nan, ba su kai shekara 1000 ɗin ba, amma ane har ma aka zo ana yin sa duk shekara. Ake ware wasu lokuta wanda ake irin wannan bukukuwan. To Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana yadda Yahuda suke son su jima a duniya, kuma wannan son a jima a duniyan shine isa ya zama duk wata hanya wacce za su samu duniyar ita suke bi. Za ga ko mu yanzu a wannan zamanin za ka ga abubuwan da suke sa a mallaki mutane ai ɗayan abubuwa uku ne: ko kuɗi, ko makami, ko kuma kafafai na sadarwa na zamani, watan kafafen yaɗa labarai. Shi yasa za ka ga duk inda kake a duniyan nan za ga waɗancan mutanen sun mamaye su. Kuma duk wanda yake son ya samu tasiri a cikin mutane, to dole sai ya samu waɗannan abubuwan guda uku. Waɗanda suke mutane na Allah su ne wanda ko da babu wannan ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki in ya so ya sa musu tasiri kuma isa ya zamanto sun kai inda Allah ya tsara musu za su kai, sai sun kai. Amma wanda duk yake ganin ba shi da wani goyon baya, ba shi da wani watan madogara ga Allah Subhanahu wata'ala, zai rufe idansa ne wajen tsare waɗannan abubuwa ɗin. To a nan wannan ayoyin da malam ka karanta mana kamar ci gaban bayanin hali da kuma ɗabi'u na Yahudawa ne. Akwai malamai da yawa sun kakkawo ruwayoyi a cikin littattafan tafsirai wanda suke magana akan dalilin ma saukar qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan. Na cewa daga ciki akwai maganar Abdullah ibn Suriya, wanda yake tambayar shin wane ne yake kawo manzon Allah wahayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka gaya masa, aka ce mala'ika Jibril. Ya ce a wannan ai abokin rigiman mu ne. Shi duk inda aka ji mala'ika Jibril ya bayyana to zai sauka ne da maganar kisa ko azaba ko zai sauka da wata matsala.
Ko azaba.
Da Mika'il ne da sai su yi imani.
Da sai mu karɓa.
To wannan akwai wannan ruwaya sun dan suna cewa daga cikin abubuwan da suke sa suka tsani mala'ika Jibril akwai maganar Baitul Maqdis.
Eh.
Shi ya zo da labarin cewar za a rusa Baitul Maqdis, kuma wanda zai rusa Baitul Maqdis din shine Bukhta Nassar. Bukhta Nassar lokacin ma bai girma ba sanda labarin ya zo, kamar yadda a tarihance aka faɗa haka. Su daga cikin tunaninsu sun ce sun yi bincike sun gano wannan Bukhta Nassar ɗin tun yana yaro. Lokacin da kuma aka je sun samu wanda za su je su hallaka shi a huta. Kaga ƙoƙarin alfirar min alƙadar. Allah ya hukunta abu, wani yana tunanin akwai ta yadda zai yi, kamar kisar Annabi Musa alaihi salam na yadda aka yi ta kashe mutane, amma da Allah iso ya zartar da abin da yake so, Annabi Musa ya zo kuma a inda ake kashe mutanen amma a nan ya rayu.
Shi kuma ba zai faru ba. Yeah.
To shi ma kamar haka ne, an ce sun tura wanda zai kashe shi. Daga cikin aƙidarsu da suke faɗa sun ce mala'ika Jibril ne ya zo ya ƙwace shi daga hannun wanda zai kashe shi. Tunda shi ya ƙwace shi ya zama abokin rigimarsu. An zo da labari, sun yi ƙoƙarin su magance wannan labarin, mala'ika Jibrilu ya yi. Kaga laifi biyu kenan a gurinsa mala'ika Jibrilu ne su. Laifi na uku, an ce aiko da wannan ya kawo wannan saƙon na ƙarshe cikinsu, sai ya je kai wa Larabawa.
Mm.
To shi ma wannan ya sa suna ƙinsa. To shi sa Ubangiji Maɗaukakin Sarki a wannan ayar yake cewa shi dai mala'ika Jibrilun nan da ba kwa so shi ne dai isaukar da wannan wahayin a zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya saukar masa da Alƙur'ani, kuma ba zaɓinsa ba ne, zaɓi ne na Allah, shi ne bi iznillahi ɗin.
Mm. Mm.
Bayan ba zaɓinsa ba ne, zaɓi ne na Allah. Abu na biyu, ƙur'anin nan ma da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai saba da abin da ke hannunku ba, domin duk abin da ke cikin Alƙur'anin akwai makamantansa a cikin littafin ku, sai dai abin da kuka ɓoye ko kuka goge ko kuma kuka ƙi yin fassara daidai yadda za a iya ganewa.
Mm. Ita. Mm.
Sannan ƙur'anin nan akwai shari'a, sannan akwai bishara ga mummunai. To sannan sai a nan wannan ayat ta biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin.
Mm.
Wannan usulubi ne na Alƙur'ani cewar duk wanda ya kasance maƙiyi ne ga Allah da mala'iku da manzanni.
Mm. Mm. Mm.
Kaga mala'iku da manzanni, tunda aka ce mala'iku kowa ya shiga ciki, amma sai aka ƙara cewa wa Jibrila wa Mika'ila ko wa Mikala.
Wa ya shiga? Mm. Mm.
Sun ce nan akwai abin da ake cewa da shi tafdil da kuma taksis.
Mhm.
An game mala'iku duk baki ɗaya, an ce duk wanda yake ƙin su to Allah shi ma yana ƙin sa.
Haka.
Amma sai aka ware mala'ika Jibril, aka ware mala'ika Mika'il, aka ƙara fito da sunansu a fili, aka ce su ma waɗannan guda biyun wanda yake ƙin su to Allah Maɗaukakin Sarki shi ma yana ƙin kafirai.
Mm. Mm. Mm.
To a nan ƙarshen wannan ayar fa inna Allah aduwwul lil kafirin, wannan yana nuna ɗora wa mala'ika Jibril karan tsana, ɗora wa Mika'il ko wani daga cikin mala'ikun Allah karan tsana, ko kuma ƙiyayya da ƙyama ga wani annabi daga cikin annabawan Allah kafirci ne.
Mm. Mhm. Mm.
Shi yasa Allah a nan sai ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirina.
Mm.
Kenan duk wanda baya son waɗannan mala'iku na Allah ya kafirta.
Mm.
Saboda haka tunda ya kafirta Allah baya son sa.
Mm.
Kuma akwai tafsiri na lazimi da ake yi na cewar an fassara aya da laziminta.
Mhm. Mm.
Akwai abin da zai zama zahirin aya sannan kuma a fassara ta da laziminta. Fa inna Allaha aduwwul lil kafirina, kenan Allah Maɗaukakin Sarki ba zai yi wa duk wani kafiri muwafaƙa ba.
Mm.
Ko da ya yi masa muwafaƙa ya samu biyan buƙatarsa a wani lokacin, ko ya taimake shi a wani lokacin, to a wani lokacin kuma Allah ba zai taimake shi ba.
Mm.
Kuma wannan ƙarshen ayar ina daɗa kwantarwa da dukkanin wani mai tauhidi hankalinsa akan cewar lallai ina tare da taimakon Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake shi.
Mumini. Mm.
Sannan aya ta ƙarshe shine, ko kuma ce ta kusa da ƙarshe, shine faɗin Allah subhanahu wataala wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Wannan daɗa tabbatarwa da duniya ne cewar Alƙur'ani zancen Allah ne. Alƙur'ani Daga Allah yake. Kuma wanda Allah ya zaɓa a cikin bayin Allah ya ba wannan Alƙur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana nuna mana matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah.
Mm.
Kuma sannan ina ƙara nuna mana matsayi na Alƙur'ani. Sannan kuma ina daɗa fito mana da matsayin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce khairul umam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Allah ya faɗa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
Mm. Sure.
Wannan al'ummar ita ce afdalul umam, saboda al'umma ce ta afdalur rusul.
Mm.
A cikin manzanni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba da kowa.
Sallallahu. Mm.
Al'ummarsa ita ce al'umma wacce take gaba da kowa, kowace al'umma. Amma akwai lokacin da al'ummar da Allah ya bata wannan falalar zai zamanto ta koma baya, shine lokacin dalilan da isa ta samu wannan falalar idan ya zamanto ta yi watsi da shi ko ta yi sakaci da shi, to sai i zamanto wannan falala da wannan ɗaukaka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wannan al'umma sai ya zamanto ɗaukakar ta fita daga cikin al'umma ko ta rabu da ita.
Mm.
Kaga wannan zai nuna mana wannan al'ummar tamu, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan muna son mu ci gaba da tsayawa a wannan matsayin namu, mu ci gaba da samun wannan girma wanda Allah ya ba mu ya girmama mu, shine mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mu riƙe littafin Allah, shine Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma riƙe littafin Allah ana riƙe shi ne ta hanyoyi kusan guda uku: koyan karanta shi, sanin abin da yake ƙunshe a cikin Alƙur'ani ɗin, sannan abu na uku shine ƙoƙarin yin aiki da Alƙur'ani.
Mm.
Idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, ya zamanto an yi riƙo da Alƙur'ani kuma an fita daga cikin mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya zarga, waɗanda suka ƙauracewa Alƙur'ani.
Mm.
Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran.
Abin.
Watan mutane na sun ƙaurace wannan Alƙur'anin, sun riƙe shi abin ƙauracewa.
Mm.
Ƙauracewa Ƙur'ani shine a yi watsi da karanta shi, a yi watsi da sanin ma'anoninsa, a yi watsi da aikinsa. To ko da an ajiye Alƙur'ani a gida, an ajiye shi a kan kantoci, an masa gida, an masa kwalliya, an ajiye shi domin kawai dai mu a matsayinmu na musulmi akwai Alƙur'ani a gidanmu, to wannan zai sa ba za a fita daga cikin wancan zargin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi waɗancan mutanen da shi ba.
Mm.
Sannan abu na ƙarshe, za mu iya fahimtar cewar yana daga cikin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmama Alƙur'ani ya zamanto watan kada mu ajiye Alƙur'ani a inda bai kamata a ajiye shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yanzu abubuwan da suke faruwa yanzu a nan, zaka ga wani lokacin ko a mota ce sai mutum ya ɗora Alƙur'ani a inda rana za ta dinga haska shi.
Mm. Rana take dukan har ya boƙare.
Yawwa, nan da nan sai ka ga rana ta lanƙwasa shi.
Mm.
Wannan shi ma yana daga cikin rashin girmamawa ga Alƙur'ani.
Alƙur'ani.
Har malamanmu suna yawan gaya mana cewar su har irin 'yan ƙananan Alƙur'ani da ake mai ɗan ƙaramin abin nan ɗin nan ba su cika son a yi shi ba, saboda gudun kada mutum ya sanya shi ko a gaban aljihunsa ya faɗa cikin gurin da bai dace ba, ko kuma ya sanya shi a aljihunsa na gefe ya zauna a kansa da wasu abubuwa makamanta.
Ba sa aljihu. Mm. Mm.
Ina ga za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, daga baya sai mu dawo sai mu sake kallon waɗannan ayoyin. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bin mu a cikin wannan shiri wanda muke nazari, muke duba ayoyi na Alƙur'ani domin fitar da hikimomi da kuma darussa wanda suke ciki. A shirin da ya gabata kun ji mun fara karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan. Dr. Abdulkadir Ismail ya tarjama mana waɗannan ayoyin, sannan kuma mun ɗan kalle su ta wani ɓangare, amma ina ganin zan ga ko Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa za ka duba mana waɗannan ayoyin domin mu samu abin da za mu ɗauka na darasi a cikinsu.
To alhamdulillah, Allah ya ba mu dacewa. Wannan aya kamar yadda muka gani tana cikin ayoyin da aka buɗe su da lafazin ƙul.
Mm.
Wanda duk sanda ka ji Allah ya ce ƙul, to yakan ba da umarni ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma da ikon ya isar.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wanda malamai suke cewa shi wahayi yana buƙatan abubuwa guda huɗu kafin ya tabbata.
Mm.
Akwai almursil, akwai almursal, akwai ar-risala, akwai almursal ilaihim. Almursil shine Allah.
Mm.
Almursal shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-risala shine saƙon da ake son a isar. Almursal ilaihim su ne al'umma waɗanda ake son su fahimci wannan saƙon.
To da an ce ƙul, waɗannan sharuɗan guda huɗu sun tabbata.
Mm.
To sai Allah ya ce man kana aduwan, mu kula da kyau, man kana aduwan li Jibrila.
Mm.
Wato nuna ƙiyayya ga wani wanda yake da alaƙa da Allah ko yake cikin yardaddun Allah, faɗa ne da Allah kai tsaye.
Mm.
So za mu iya cewa wannan kamar tarewa mala'ika Jibrilu faɗa ne, wanda su Yahudu da gangan suka ɗauki faɗan suka ɗora ma Jibrilu, domin Jibrilu bai kamata a ɗora masa faɗa ba, domin shi mursal ne.
Eh. Mm.
In? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓi daga cikin mala'iku ya ɗauki kuma cikin mutane. So annabi baya laifi, ɗan saƙo baya laifi, ba a kashe manzo, ba a ganin laifin mai isar da saƙo, tunda shi isar waye.
Mm. Haka ne.
Me laifin Jibrilu da za a ɗauki ƙiyayya a ɗora masa, wanda shi Jibrilu kawo saƙo yake? Allahu alam haisu ya ja'alu risalatahu. Allah shi ya san ina yake saka manzancinsa. Saboda haka wani fakewa ne da menene da karsana a harbi, da
Guzuna.
A fake da guzuma a harbi karsana.
Guzuma.
a harbi karsana, cewa ƙiyayyar kan Allah ake son a mai da ita.
Mm.
Saboda haka da Allah ta'ala ya ba su sun ɗora ƙiyayyarsu akan Jibrilu, to gabaki ɗaya sun rusa wahayi ne. Domin Jibrilu amintacce ne, muta'in thamma amin, amintacce ne cewa bai taɓa canza ko musanya ko rage ko ƙara saƙon da Allah ya turo shi da shi ba. Shi yasa kai tsaye wanda ya yi adawa da Jibrilu ya yi adawa ne da Allah, kuma ya yi adawa da saƙon Allah, kuma ya yi adawa da manzannin Allah. Kuma da suka ce da Mika'ilu ne da sun bi, ƙarya suke yi, da Mika'ilu ne cewa kuma za su yi da Jibrilu ne. Shi wanda baya son ya yi abu, wanda ya dasa abu ƙiyayya, an ce maƙiyinka ko baba ka dafa masa sai ya ce baka sa gishiri ba.
Mm. Mm.
Saboda ba so yake yi buƙata ta biya ba, so yake abu ya rushe.
Haka.
Shi yasa za ka muka duba ƙarshen ayar, sai Allah ya ce a ƙarshen aya ta biyun sai ce fa inna Allaha aduwwul lil kafirin.
Mm.
Bai ce fa inna Allaha aduwwul lahum ba. Ka duba farkon man kana aduwwul li Jibrila, da Allah ya zo ce fa inna Allaha aduwwul lil kafirin.
Mm. Mm.
Ashe nuna ƙiyayya ga Allah ko nuna ƙiyayya ga manzannin Allah ko nuna ƙiyayya ga saƙon Allah kai tsaye ƙiyayya ne ga Allah.
Eh.
Kuma dama shi yasa sharaɗin ƙauna da ƙiyayya su zama cewa ka so abin da Allah yake so, ka so Allah, ka so abin da Allah yake so. Haka kuma in ka ƙi Allah, ka ƙi abin da Allah yake so. So tare suke. Tunda Allah yana son Jibrilu, ba za ka ce ina son Allah ba na son manzo Allah ba, ko ina son Allah amma ba na son saƙon Allah ba.
Mm.
Kai malamai ma suka ce ba ma wai ka ce Allah ne, a'a, kana son Allah, kana son Jibrilu, kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yarda da saƙon gaba ɗaya, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya tak a cikin saƙonnin nan, shine bugudun nabi au bugudu ba'd ma ja'a bihin nabi. Suka ce daga cikin abin da ke fidda mutum musulunci annifaqul akbar shine ƙin manzon Allah ko ƙin abin da manzon Allah ya zo da shi, ko da shashi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Misali mutum ya ce duk na yarda da shari'ar manzon Allah da saƙon manzon Allah da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, amma ni abu ɗaya ne da na tabbata annabi ya faɗa ko ya aikata nake da tuhuma akan wannan. To wannan ya rushe duk abin da mutum ya yarda da shi, sauƙin yarda da wannan.
Mm. Duk abin da mutum.
Shi yasa a cikin wannan suka ce takzibun nabi au takzibu ba'd ma ja'a bihin nabi, ko bugudun nabi, ko bugudu ba'd ma ja'a bihin nabi, ko almasarra bin khifadil islam, ko at-tahazzun bi irtifa'il islam.
Mm.
Duk mutumin da zai ji haushin ɗaukakan musulunci, ko ya farin ciki da faɗuwar musulunci, ko ya nuna ya ƙaryata Allah, ko ya ƙaryata manzo Allah, ko ya fushi ya nuna ƙiyayya ga wani saƙo da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya aikata. Wato ba ma nuna saƙo ba, nuna ƙyama ma.
Mm.
Yanzu mu duba wasu sahabbai guda uku waɗanda suke son su yankawa kansu ibada, wanda suke ga kamar akwai takasiri daga ɓangaren su, sai sun yi ibada mai yawa za su kai inda ake so.
Mm.
Sai suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tambayi matan Annabi yaya Annabi alaihi salatu wasallam yake gudanar da ibadarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka yi musu bayani, Annabi yana sallah, Annabi yana bacci, Annabi yana azumi, yana hutawa, yana kaza, yana kaza, ka annahum taqalluha. Sai suka ga kamar tayi kaɗan. Gashi bin suke so su bi, ba ma ƙiyayya, a'a, wajen bin ma in ka ce za ka wuce abin da manzo Allah ya zo da shi zai iya jefa mutum cikin hatsari, balle kuma ya ce zai ƙi abin da manzo Allah ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa ya kira su ya ce ana akhshakum lillah wa atqakum la asumu wa uftir wa aqumu wa anamu Wa atazawwajun nisa faman ragiba an sunnati falaysa minni, ragiba an sunnati falaysa minni. Haka wannan sai ya zama saƙo ne Allah yake bayawa cewa ba dama a dasa ƙiyayya ga wani abu na Allah, sawa'un manzo ne ko littafi ne ko doka ce ko umarni ne na Allah, ba dama a dasa doka a kansa. Sai kuma abu na biyu, faɗi wasu damirai guda biyu masu ban mamaki. Fa innahu nazzalahu ala qalbika. Innahu kan wa yake komawa? Nazzalahu kan me yake koma? Suka ce hu ɗin nan na biyu yana koma kan Alkur'ani, amma ko ba ambaci Qur'ani a gurin ba. Saboda lazim ne na in dai an saukar da saƙo dole akwai saƙon. Ko da ba ambaci saƙon ba, wannan damirin na tafhim ne. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Innahu damirin farko ya koma kan Jibril. Nazzalahu shi ya saukar da shi.
Ya kuma kan
Mm.
Ma'ana shi ya saukar da me? Da Alƙur'ani daga wajen Allah. Sannan wannan ishara ce na cewa Ƙur'ani daga sama yake, da haka Allah ta'ala yana a sama yake.
Mutum.
Sannan ya ce nazzalahu, ya nuna sauka. An ce sauka dole akwai sama kenan, akwai ƙasa, akwai nuzul, akwai suful. So da haka an sakko da shi ne daga sama. Sannan kuma cewan Ƙur'ani ya zo daga sama nuni ake cewa duk wanda ya bi Alƙur'ani zai yi sama, zai yi sama, zai ɗaukaka.
Mm.
Duk wanda kuma ya ƙi bin Alƙur'ani zai yi ƙasa.
Zai ƙasa.
Sannan sai ce ala qalbika. Mu lura da kyau. Wa innahu laqur'anun karim fi kitabin makanu la yamassuhu illa al-mutahharun. Nazala bihi ruhul amin
Ala qalbi.
ala qalbi
ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sun ce cewa nazalahu ala qalbika ba a ce ala lisanika ba ko ala aqalika ba, cewa Alqur'ani wato zuciya ita ce mafi tsaftar abin da ɗan adam ya kamata ya fara tsaftacewa a zuciyarsa, ya zama shine mazubin Alƙur'ani.
Alƙur'ani.
Yasa suka ce idan zuciya ta gyaru to ilimin da Allah zai ba mutum shi ma sai ya zama gyararre.
Mm.
Idan zuciya ta gurɓace to karatun da Allah zai ba mutum ma shi ma sai ya zama gurɓace. Saboda haka mazubin Alƙur'ani shine zuciya.
Mm.
So ya kamata a ce mutum kafin ya fara wanke zuciyarsa, sun ce idan ka zo zaka tari ruwan sama, shi ruwan sama mai tsafta ne, amma zai iya gurɓacewa ta hanyar mazubi.
Mm. Mazubi. Mm.
So idan ka zo da abin da yake akwai ƙazanta a ciki ka tari ruwa, sai ka ga wannan ƙazanta ta yi tasiri a cikin ruwan. Ƙazantar ba daga ruwan ba ne,
Mazubin da ka tara.
daga mazubin ne.
Mm.
Sannan kuma ya nuna mana cewa Alƙur'ani wato ya kamata kowa ya ƙoƙari ya haddace wani abu na Alƙur'ani.
Mm.
Ko ƙaƙa mutum ya ƙoƙari ya haddace, sai an ce ala qalbika, so ake kenan ya zauna a cikin zuciyarka. To sannan sai Allah ya faɗi wani abu ya ce bi iznillahi. Kalman bi iznillahi, al'izin zai iya zama al'izinin shar'i ko al'izinin kauni. Ma'ana izinin duka biyun ya shiga ciki. Al'izinin shar'i cewa dokokin da Allah ta'ala ya saukar na shari'a ya saukar ne da izininsa. So da haka duk wata doka ko ta maka ko bata maka ba, to ka san fa ta Allah ce.
Mm.
Faɗa da ita ba faɗa da mai kawowa ba ne, faɗa ne da
Mm.
Wanda ya aiko ɗin.
wanda ya aiko. Yasa aka ce ku mutane da aka aiko muku manzo, sunan da za ku bashi daban, kuma sunan da Allah yake bashi daban.
Mm.
Yanzu ka duba mutane Annabi Ibrahim da suka tashi suka ce sami'na fatan yazkuru.
Yazkuru kuruhum
Mm.
Su a gurin su fatan ne, amma a gurin Allah fa
Mm. Annabi ne.
ice inna Ibrahima, sai da bai siffa 11.
kana ummatan.
Su suna cewa fatan, shi kuma ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa innahu wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati
Wa atina.
Akhiratu lamina
lamina salihin. Su a gurin su fatan ne. Hakan ka kula Annabi Shu'aibu suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ya Shu'aibu, ko irin annan Ustaz ɗin nan ma ya Shu'aibu, ba wani girmamawa. To amma wajen Allah Shu'aibu manzon Allah ne.
Mm.
Saboda haka kallon da za a yi maka daban, kallon da Allah yake maka daban. Saboda haka wannan ya nuna ƙulla ƙiyayya da wani saƙo na Allah kamar ƙulla ƙiyayya ne da Allah. Sannan muka lura za mu ga Allah ya ce wa hudan wa bushra lil mu'minin.
Mm.
An shirya hudan da bushra, kuma hudan ya gabaci bushra, saboda ba za a yi maka bishara ba sai ka bi shirya.
Bushra. Mm. Mhm.
Saboda haka shi sa ba a ce bushra wa hudan ba, saboda ai yin bushara shine a gaya maka abin da zai faranta maka.
Bushra wa huda. Mm.
To kuma a musulunci ba za a gaya maka abin da ya faranta maka ba sai kana kan shirya. To shi yasa kamar wannan hudan wa bushra lil mu'minin kamar aiki ne da sakamakon aiki.
Mhm.
Ma'ana muminai ana musu bishara da samun shiriya, kuma ana musu farin ciki da bin shiriya. Shi yasa aka haɗa guda biyun, hudan wa bushra. So mutum ba zai zo ya ta faɗar falalar aiki baya yi ba, ko kuma kana aiki dole ka faɗi ko falalarsa, domin falalar za ta zuga mutum ya je ya yi aikin. To sai Allah ya ƙara yin tartibi mai ban mamaki, shine man kana aduwwan lillahi. Ai ba a yi magana Allah ba, maganan duk ta ƙare akan Jibrilu ne, domin Allah ya nuna cewa in ka taɓa masa wali, ka taɓa masa masoyi, ba zai ƙyale ba. Kuma ka shina rigima ka ɗauko ta ne doguwa. Shi yasa tunda abin da Jibrilu aka fara, sai Allah ya fara da kansa ya ce man kana aduwwan lillahi. Wanda ya zama Yahudawa ba su taɓa cewa suna ƙin Allah ba, amma tunda suka taɓa Jibrilu da suka ce suna son Allah ba, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai Allah ya ce musu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka gaya musu in dai suna son Allah da gaske to kai za su bi. So ba zan karɓi so Allah, Allah ba zai karɓi soyayyar da kake masa ba sai ka bi abin da yake so. Saboda haka shi yasa Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, saboda mai saƙon daga Allah yake. Sai kuma ya jera wa mala'ikatihi, saboda saƙon mala'iku suke karɓo shi daga Allah, sannan su kawo zuwa ga manzanni, sai ce wa rusulihi. Kenan kamar Allah yana nuna cewa idan za ka yi ƙiyayya da wani daga cikin layin nan uku, in ka ƙi Allah kamar ka ƙi, in ka ƙi Allah to ka ƙi manzan Allah, ka ƙi saƙon Allah, ka ƙi mala'iku. In ka ƙi mala'iku, ka ƙi Allah, ka ƙi manzan Allah, ka ƙi saƙon Allah. In ka ƙi annabin Allah guda ɗaya, duk ka ƙi annabawan Allah. In ka ƙi mala'ika guda ɗaya, duk ka ƙi mala'ikun Allah. In ka ƙi yarda da saƙo, shi yasa duk da littattafan da mu yi zamani da su ba, amma daga cikin sharaɗin imani ka zama musulmi, sai ka yarda duk wani littafi da Allah ya saukar, littafin nan gaskiya ne. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi.
Amana.
Kuma ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. So ba za ka raba ka ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mun yarda da wasu manzanni ba mu yarda da wasu ba. Shi yasa Allah ya jero wannan ya ce man kana aduwwan lillahi li'annahu mursil wa mala'ikatihi wa rusulihi, waɗannan mursalun ne, waɗanda aka aiko ne. Sai kuma ya keɓance ce wa Jibrila wa Mikala. Cire wato Jibrilu, kamar yadda doktor ya gaya mana cewa fitar da Jibrilu da Mika'ilu wani abubuwa ne guda uku a nan gurin. Na farko, haɗafin Mika'ilu akan Jibril, cewa baka isa ka bambanta Jibril da Mika'ilu ba. Ko da kaga Mika'ilu yana yin aikin da kake so, Jibril ya yi aikin da baka so, to ka shina ba su suka sa kansu ba, ba kai zaka canza musu position ba. Kamar yadda ai sun nemi haka cewa da a ce wannan saƙon da aka aiko manzo Allah su aka ba da sun bi, ko da a cikinsu aka sauka da sun bi. Kuma su ma Quraishu sun ɗau irin wannan ai, laula nuzila hadzal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
Ala rajulin min al-qaryatayn.
Ma'ana sun waye gari yanzu ba da saƙon suke faɗa ba, a'a a canza ɗan saƙon, ɗan saƙon ne bai musu ba. Shi kuma Allah baya son a ce masa ba a son wane, ko kuma Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas, Allah shi yake zaba. To shi yasa Allah ta'ala sai ya ce fa inna Allaha, kaga ɗaya kenan a tafi. Sannan na biyu, a fito da Jibrilu da Mika'ilu a nan, fito da su daga cikin mala'iku nuna darajar su ne, shine tafadil ɗin da kace. Sannan kuma an kassase su da wani aiki domin suna cikin mala'iku guda tara ina jin da malamai suka ce su kaɗai ne mala'ikun da Allah ya ware su ya kama sunansu a cikin ko Ƙur'ani ko hadisi. Yanzu a cikin Alƙur'ani dai zaka samu mala'ika ina jin uku da waɗanda aka kama sunansu, sai wanda aka faɗi sifarsa shine malakul mauti, wal yatawaffakum malakul maut. Shi kama aikinsa aka faɗa ba faɗi sunansa ba, duk da muna yara ana ce masa sunansa Azra'il, amma dai malamai sun ce Azra'il ɗin nan bai tabbata a hadisi ba, da aka a kira shi da malakul maut, hatta iza jaa ahadakumul tawaffathu rusuluna. Sannan kuma akwai Maliku, wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Sannan ga Jibrilu ga kuma Mika'ilu, kaga guda huɗu sun zo.
Mika'il.
Ta akwai Munkar da Nakir, su mala'iku ne da su kuma aikinsu shine tambaya a cikin kabari. Sannan akwai kuma ko da yake Raqibun Atidun wasu sun ce kamar sifa ce tasu su biyun, sifa ce Raqibun Atidun a dama, Raqibun Atidun a hagu.
To wasu kan faɗi Ridwan, amma in ka duba hadisan ne zaka ga da wuya ka samu hadisin da mafi yawa malamai sun ce hadisin da ya zo da Ridwan cewa shine mai tsaron aljanna, hadisan ba su tabbata ba. To amma dai ana yawan faɗa cewa mai tsaron sunansa.
Gidan aljanna.
To sai akwai Israfil, shi ma ya zo a hadisi cewa Israfilu shine wanda zai yi busa a cikin ƙaho, wanda shi aikinsa ɗaya aka faɗa kuma har yanzu bai yi aikin ba. Ya sa abin busan, Allah shi ya san sifar abin busan, ya ja numfashi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sannan yana jiran a bashi umarni ya busa. Sannan kuma ana nuna mana muhimmancin jingina ga aiki ga waɗanda suka cancanta. Domin Jibrilu yadda Allah ya halicce shi ya masa fakafakai guda 600, to shi fi dacewa da wahayi. Israfilu shi fi dacewa da aikinsa, kuwa power da aka bashi ta irin aikin ne. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa komai ƙwarewarka, komai iyaka, ya kamata ya zama kana da ƙwararru a cikin ayyukan da kake gudanarwa, kuma ya zama kai ka kallafa musu da aiki. Ina ga wannan shine nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba insha Allah za mu ɗora akan waɗannan ayoyi masu ban sha'awa waɗanda suke bayyana mana Allah da manzansa da mala'ikunsa da kuma ayyuka. Wassalamu alaikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.